Su ce duk ba za ta amfana da ni ba. Duk wata ibada da ka san za ka yi Allah, kai ba Allah, wa kake wa? Kanka. Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi, inna Allah la ganiyyun. Haka Allah ya ce, ya ce duk wani wanda ya ƙoƙari a addini, Allah ya ce ba ni wa ba, kansa iwa. Inna Allah la ganiyyun, Allah ce ni mawadaci ne anil alamin, gabanin halitta ta gaba ɗaya. Su a gani kisa nan Allah ce wanda ya saba Allah, sai ce isa ba manzan Allah. Duk inda Allah ya faɗa kansa, ya faɗa mai Muhammad a wajen. To kai shi sa kake so ka gane, idan Qur'ani ya magana, to ka sani wanda yake magana Allahu ne. Shi kuma Allah baya faɗa kansa kawai, sai ya tafi da annabi. To kai ma shi sa ake so, in Allah ya wancan ya tafi da bawansa, to kai me yasa ba za ka tafi da Allah ba? Dole ka tafi da shi. Allah ka samu dace. Shi sa Allah ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wannan ya saba Allah, ya saba annabi Muhammad, fa inna lahu nara jahannama. Allah ya ce zan sanya shi a cikin wutar jahannama khalidina fiha abada. Ice kuma zan sa shi idan goma a cikin ta har abada. In Allah ya ce har abada, in an sa ‘yan wuta, sai Allah ce a ruguje rana, a ruguje wata, a ruguje taurari. Ba su suke ba da lissafi ba? To babu su, in ba su ba lissafi. To ka ji dalili. Allah ka tsare mu. Na.
حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا، من أضعف ناصرا وأقل عددا.
Hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har idan suka ga abin da Allah ya alkawarta musu dangane da azabar alkiyama, fa salamuna, sannan za san man abu nasiran, waye mafi raunin waɗanda suke da taimako a ran alkiyama. Waye mai rauni, Allah ne ko kafirai ko annabi Muhammadu? Kaga amsa, kafirai ne suke da rauni. Bisa Allah ya ce idan ya tashi alkiyama, Allah ce duk wanda ya je, ko annabi ko manzo ko mala'ika ko manzo ko wani sahabi na annabi ko sabon annabawa ko manya-manyan waliyai ko irin su a gawasu, irin su a kaɗabu, irin su autaru bil arli, duk wanda ije gun Allah ce ba wanda zai karar da ni, ba mai ban komai, ni zan ba ku. Magana ba ta kare ba. Sai a duniya sai ce to ka bi ni ka bi wannan, ka girmama ni ka girmama wannan, ka ji nauyi na ka ji nauyin wannan, in ka tashi ibada ta ka bauta mun ka samun da wannan, in za ka yi kira na ka kira na ka kira na da wannan. A'a, to kai dan uwa, in ba wawa ba ne kai. Allah yana ce, Allah yana ce faɗe ni faɗe shi samun shi. To kai in ba kwakwalwarka safihuna menene alallahi shaɗaɗa, to in kai ba irin wannan ba ne, ai duk abin da zan yi, wallahi idan na ga Allah ina ta tafiya da wani bawansa, to wallahi ban da marika fiye da wannan bawan. Na san Allah ne halicce shi, amma sai ya saka shi, sai ya saka shi a ciki. Na taɓa gaya muku wannan ba watan Ramadan ba ne? To da izo ana ta murna za a yi, za a yi, sai Allah ya turo Jibrilu, ka je ka ce ina gaida habibi Rasulullahi, za su yi azumi. Sahabbai suka ɗaga hankalin saboda murna an canja musu tasu a'a da Ashura, an ajiye su ɗaya. Duk wani azumi na sa'an Musa bakwai da aka ba su, wancan an ba shi kaza, da an canja su. Sai suke ta murna za a yi azumi. Dan Allah ya nuna girman annabi, sai Allah ya ce da Jibril, ka je ka ce da shi azumin da za a yi mana ya yi masa geji iyaka. Ya rabi, kamar ya ce ka je ka gaya ma umma ɗaya ce azumin tan a jiya ya ɗaya, na ba shi wannan damar. Shi ba aka bai dama ba. Kuma azumin nan sunna ne ko farilla ne? Eh, sai Allah ya ce kai za ka sa mana farillas. Farilla ba ka san matsayin ta ba.
In ba kai ba, wa'ancan sallolin duk an rushe su, amma sai Allah ya ce ku je ya sa. Jibril ya ce Allah ya ce a gaida kai, azumin ma kai za ka yi mageji, ka san adadin mutanenka da tsarinsu da rauninsu da ƙarfinsu. Sai ce Jibril azumi, ce azumin ai tuna Allah ya gama da maganarsa, kawai ka sa, in ka sa na zo ne kawai sai tafiyarsa. To wannan Allah ya tura masa wannan ragama ta ibada. Kalli ibada azumi ta duniya, a ce kai za ka sa wa Allah, kai farilla ce ba wanda duk bai ba sun bata da Allah, amma Allah ce ku je sa. Annabi na gaya muku tara sabai ce to Allah ya ce azumin da za mu yi, ni zan wa azumin ma iyaka, amma ina neman shawarar ku. Na gaya muku sai da Alisa ya ce ai 200, 200. Ai yake cewa Rasulullah za mu iya, ce Ali za ka iya, amma da aka wajauta mace haka aka wajauta namiji. Idan Aliyu ka iya, wasu ba za su iya ba. Aliyu sai ce haka ne ya Rasulullah, amma dan dai ƙwaya 200 yanzu ga 30 ne ko ke tawa da wasu hankali 30 ba ga shi azumin ba, ko wasu ake fita. Allah duk wanda yake nan in ba daidai ba so ake azumi, ko so ake tafiya sa azumi. Kaga dai albarka ne, rahama ne a cikinsa juba. Amma ƙarshen mu'amala annabi ce yawa. Abubakar su dubi ci ya Rasulullah ai rabi, ai 100. Abubakar ya yawa, wata 3 da kwana 10 mutanen Annabi Musa bakwai suke yi. In rana ta kai rana sai su ɗau buta duma su kwarara a kansu, ya zarra wallahi sai su shanye. In Musa ce ya haka sai wallahi shiga yi. To ka buɗe baki ba zai shiga ba. Ai ba inda za ka ce ka buɗe baki kamar ruwa ya to ta nan bai shiga ba. Kuma wallahi sha suke. Al'umma Annabi Muhammad, Annabi ya ba da shaidar ta, ice duk wanda ike suna ike bi na tunda dai azumin da shi ma zai yi. Ba gashi ana yi ba, wani zai iya wani labiya ya ce wani abu, ai ba zai yi ba. Kana yi kana tunanin ya annabi ya ce kai nasa ne shi naka ne, za ka yi kuma ka saba masa, ai ba zai yi ba. Ka gani? To ka ji ba, Suhaibu yaron Abubakar ne ya ce to Rasulullah ai 70, wata 2 ne da kwana 10 dai ai. Annabi ce da yawa. Shi annabi ina hango waɗancan da suke yin kaɗan sun kasa bakwai ba, bakwai an kasa yin guda bakwai, yaya? Kaga ko ai akwai matsala. An suto, an suto, an gane wanda ya zama haka, ai kaga yaya. Ƙarshe Annabi Muhammad da Jibril ya zo alaihi salatu wassalam, ya Rasulullah ka yanke? Yace Jibril ban yanke ba, amma da kunya a koma gun Allah a ce ban yanke ba, ina ganin ka sai na ɗarsa shi a zuciyata. Ya Rasulullah nawa za a yi? Ka ji ba, ya Rasulullahi nawa za a yi wa Allah azumi? Kuma Allah ce as-sawmu li wa ana ajzi. Ita azumi ba na kowa ba ne, nawa ni na san sakamakonsa. Har yanzu ba wanda ya san adadin Ramadan menene sakamakon da Allah ya ce babu. Sai ka je gaban sai ce to ga azumin, sai Allah ya ce ina Ramadan ya rabi ta fito, sai fito kowa ya gan shi. Duk wanda ya azumce ka Allah ya ce bypass. To kai ka yadda ba kai ba, wallahi fitowa yake a fili azumin Ramadan ito ina takama. Kaga dai gashi wani abu ne za ka daina ci, ka daina sha, ka kame sha'awar ka, ba shi ne azumin ba. To ran kiyama kuma an kira shi gashi kai baka san shi ba, kawai kai ganin sa kake a baki kawai kake yin sa, ba kake gani ba. To ba haka yake ba. Annabi ce wallahi Allah ne zai kiransa, kuma duk wanda yake to hanyar Allah ce ina masu Ramadan, Ramadan duk wanda ya azumce ka ba shi pass certificate ya samu tsira aljanna za shi. Ko ba za ka tafi kai ɗaya ba, azumin da zai ma jagora yana tafiya kana bin sa. Ka san ko zai ɗebi jama'a tun Allah. Eh, Allah ka sa da mu a ciki, haka ake buƙata ai. Allah ka sa a dace, ba inda zai tsaya ba sai aljanna. To kai ka yarda wannan tafiya ba a yi ta da kai ba saboda Allah. Allah ka sa mu dace. Ice Jibril ayi 30 ba ɗaya shi ike a rubuce. Aka ce to shi kenan. Jibril da ya je ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga da sani, annabin ka ya ce azumin nan 30 ba ɗaya. Sai Allah ce Jibril irfa ra'saka ila lawhil mahfuz, ɗan kanka Zuwa lauhin allon Allah da haka sai ga azumin da Allah ya zana a gun 30 ba ɗaya da inda Annabi Muhammad ya faɗa. Bisa Allah ya ce ije ya faɗa, magana Allah ta Annabi, magana Annabi ta Allah ce. Sai aka samu magana daidai inda Allah ya rubuta, haka Annabi ya faɗe ta. Da aka zo aka duba ba a gani ba saboda hadari, sai Annabi ce fa in gumma alaikum, in kuka duba ya ɓuya a gare ku, fa akmilu lahu, ku cika a gare shi iddatun min Sha'aban 30. Watan Sha'aban kwana 30. A addinin Musulunci ba mu da wata mai 31. Shi ma wannan 30 ne daidai, amma Annabi ya ce saboda hadari ko hazo ko shafaki ya hana a gan shi, to ku ƙirga 30 daidai. Shi ne yake a rubuce a duk hadisan manzon Allah. Kuma sannan Annabi tun da yake bai taɓa tafiya duban wata wai je aka ga wata, bai taɓa yi ba. Shi sa duk wanda zaka ji ya ce ai ni sai na gani, wallahi bai da hujja. Da ka je ka ce to kai wa kake bi ne? Allah. Wa kake bi? Annabi. To shi Annabi bai taɓa zuwa duban wata ba. Billahi alazim, in ka ɗau babu Buhari, babu ganin wata, ɗan ƙauye mutumin Badawi shi yake zuwa ce ya Rasulullahi, na ga wata. Sai ce ai na gan shi. Sai ce a yamma. Kamar yaya? Sai ce ɗan kin ka yadda da Allah ɗaya ne? Eh. Ni ma'aiki ne? Allah zai tashe ku? Eh. In kai ƙarya ka sa aka ɗauka a cikin watan kaza, Allah zai kama ka. Wallahi Rasulullahi, kamar inda na ganka haka na gan shi. Sai ce kai ina Ukasha, Abu Dalha, a je a sanar da jini an ga watan Ramadan, kawai ɗauka. Baba Annabi sa zai ce mar kawo shi ruwa shi kaɗai. Duk in ka duba, wallahi duk hadisin da ya ka ganin wata, ka je ka duba shi. Annabi baya cewa je ka kawo inda da wannan ka gani, kai ɗayan nan. Kuma za ga mafi yawan ganin yan cikin ƙauye ne, saboda ƙauye ana samun sarari, ba kamar nan ba, gini gini ya rarrafe. Kuma zo ai isa wajibi mutum idan aka ce an gani, kai ya tsaya ya rinka tunanin ai dace iyaye na. Duk dama ba haka ake yi ba. Ba abin da Allah yake cewa iyayenka zaka bi ko Annabi, wanne za ka bi? Su ma sun suka zo da addinin ba, amma su ma sun kaucewa matsalolin wasu abubuwa da suke ganin ana azumin ba a kan gaskiya ba. To shi kuma yin wannan kaucewa kuma a gani a ɗauka shi ko matsala ne. In dai aka ce an gani an yi farci, to wallahi kawai ka ɗau azumi. Ana gani ka ajiye, shikenan ka huta. In ka zo ka ce kai saboda irin aƙidan nan ta da, ka san akwai wanda ma na sani yana azumin an ɗauka da baban sai ce kai kana yi, ce ni ban yi ba za ka yi. Ya ce baba ai ya'ya na biyu ce ko ƴaƴanka 10, mu ba ma yi sai mun gani. Sai ce baba da wasa nake, dama ba na yi. Kawai sai ya ɗauko gurasa ya ce zauna saka ci. Wallahi kuwa mu a gaban mu aka yi. Ya ce baba, ya ce in baka ci ba ranka zai ɓaci ko in tsine maka. Kawai kawai sai ga ina ta waƙa. Sai ɗan ya ce wai baba ne yake magana? Ce ni ba kiran ka nake ba. Don ce ya aka yi kaza kaza? Na ce a karama kalla, ai ka ƙyale shi, ya balaga ka balaga. Idan ya ci wannan 60 ɗin da za a yi, wallahi ko a kabari sai Allah ya sa ka yi. To haka take aiki, ka tilasta masa akan abin da ba haka ba. Ka balaga na balaga, littafin ka daban fa na daban ba. Wallahi ba za a kama uba da laifin ɗansa ba in ya balaga, ba za a kama ɗa da laifin babansa ba. Shikenan, sha'anin addini ne, in ba daidai ba ne sai ka ban shawara, amma tun daidai da kai ce ta yi ka je kai azumin, kuma ba a cikin watan ka ɗauki. Ka gani? To wannan aƙida ce wacce Allah ka tsare mu, ba a so a riƙa yin ta. Duk aƙidar da ta saba Allah, ta saba manzon Allah, yi ƙoƙari fuske ta, ajiye ta ɗaya. Wancan hujjar da za ka riƙe ita ce. Akwai wanda irin wannan ɗin aka ga watan a Madina, shi ya je yana lube duk bai gani ba, sai ya sha. Matar ce kai an faga wata ake abin gan shi wancan ganin su daban, wai ganin su Annabi daban. To kai in ba dan Allah, to ganin sa daban, to wai zo da addini? To kai ka isa ka saba wannan maganar? Aka kuma waye gari in kuma cin abincinsa, sai an ɗauku dawo sai ga watan irin dai na yanzu da za ga an yi. Sai da aka gama ya ce ya Rasulullahi, wallahi san da aka ɗauka ni ban ɗauka ba. Annabi ce baka da an sanar ba? Ce wallahi Rasulullahi na ji. Ya ce to wa ka bi? To ka ji ba wa ka bi? Ka gani? Sai ce wallahi mun saba sai mun gani. Ce a wani lokaci?
Ai tun da ka ji na sanar, magana ta ƙare, yanzu ka je kai azumi 30. Ije 30 ya dawo, Annabi ce ka je ka sake 30. Ije 30 ya dawo, ya ce Rasulullah, an yi an da kuma ya ce kuma 30. Ba kai ka doki kanka ba. Sai da ya 29 a na ƙarshe aka ce da takwas, sai rashin lafiya ta kama shi, mutu. Aka zo ga Annabi, ya ce ya mutu da bashin watan Ramadan a kansa, ko irama a kabari ko irama a ran alkiyama. Ta ba ta da wani amfani. Allah ka tsare mu. Kisa ba a so. An gane, ana so mai azumi ya kame bakinsa gabarin ashar, gabarin yi da wani, gabarin kalma mara kyau, ya kame farjinsa, shi ake kira azumi. In ba kame wannan ba, kana ta abubuwa kuma sai ga kayan azumin abun bai tafi yadda ake so ba. An gani, sahabbai billahi lazi akwai wanda suke kaurace ma gidan matansu. Mace ɗakin ki sai a miki a ce koma can. Annabi ya hana a kame, a ƙoƙari a kame. Wani ango ne bai daɗe ba aka yi ma auren. Dama ana cewa a bari sai bayan sallah, sai mutum ce ai ba komai. Ije kawai, ije tadda matarsa ta yi irin wawan kwanciyar nan a watan Ramadan, kawai sai ya faɗa shi ya gama abin da zai da rana a zamanin Annabi Muhammad. Sai da abubuwa suka gama faruwa, ya gama abubuwa, ita ma ta gama abubuwa, sai kuma Ramadan baya, Ramadan ba, wallahi kuwa sai da aka gama azumi izo ce ya Rasulullah, wallahi na hallaka, ni na san na hallaka. Annabi ce me halakar da kai? Ce wallahi Rasulullah, da rana na samu matata kuma muka yi komai da ita, duk abin da ake mun yi shi. Sai ya ce a baka halaka ba ai. Kai azumi guda 60. Ya ce Rasulullah, ai ba zan iya ba wallahi, wannan ma da ƙyar aka kai shi. Ya ce to za ka yanta kuyanga. Rasulullah, sai dai wuya na, ni ban mallaki kuyanga ba. Ya ce to ka ci da mutum 60, kowanne ka bashi ci koshi. Ya Rasulullah, wallahi kullum abin da za a ci a gidan ma ba a samun sa, kuma ga wannan barnar da yi. Annabi da ya murmi sai da aka ga fiƙoƙinsa, ya shiga gida ya ɗauko abincin mutum 60, ya ce to wannan a baka, ka je ka ciyar, kai kafara. Ije i kewaya ko ina ida ce Rasulullah, na kewaya ba tun na fi kowa son abincin nan ba. Ka ji wani ba? To dan Allah ka ci. To shi zamanin Annabi Muhammad su ne masu addini. In yi ce eh eh, Annabi ce to ya za a yi da kai? Ce wallahi Rasulullah, duk wanda na je zan bai sai ga na fi shi buƙata. Ni ba ya Rasulullah, talaucin ne ba kyau. Sai Annabi ce Allah kiyaye, je ka ka ci azumin ka fara azumin ka. Zo ce da matarsa to kin ji abin da aka yi, ki tashi ki je ki same shi. Kin gani an fitar da ni, ke ma ba da ita aka yi. To haka ne ai. Ta zo ta samu Annabi, ita ma yanda aka yi wannan, ita ma aka bata na abincin mutum 60. Ice kin ji da muka yi da shi, ya gaya matar tasa, kan ma ki kewaya, ki gaya masa ga yanda ake ciki a gidan. Tana ce ya Rasulullah, ai wannan mijina ne, kaji kaji. Ya ce to ya za a yi? Ta ce to inda ya faɗa haka ne. Ce to ku je ku tattara ku ci. Shi zai iya wannan yafi shi Annabi Muhammad. To yanzu yaya? Kai baka saka wannan hususiyar manzon Allah ce. Shi zai ce ka je an yafe ma, shi kenan an yafe ma. Shi sa saba wa Allah to saba manzon Allah ce. Idan ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari, haka kuma Alqur'ani yake karantarwa. An gane ai. Na'am.
قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا.
Ka ce ni ban sani ba, a kusa ne wannan azabar da Allah yake ta faɗi, ko kuma a Allah ya sa mata wani lokaci mai zuwa. Allah ya sa mata lokaci, shine amada. Allah ya sa lokacin alkiyama farko shine aiko Annabi Muhammadu. Abu guda 41 ne, amma ga kaɗan daga ciki. Idan Annabi ya zo, to duk wani abu da ka sani An gama bukin ɗinsa a gaba. Abin da ya rage kawai, annabi yana zuwa ya gama kawo Qur'ani, to sai kuma tashin alkiyama. Shi za a yi ta tafiya. Kuma na taɓa gaya muku, annabi ya ce ba zan shekara 2000 ba a ƙasa Allah zai tashi alkiyamarsa. Sai duniyar nan ta cika da mutane, ta cika da gine-gine, sannan Allah zai ɓallo bala'in yaƙi a duniya. Ai duk wannan abun da ake ai abubuwa ne suka tawo alaji. Ka yi ƙoƙari ka cika da imani, ka yi ƙoƙari ku zauna da Allah lafiya, ka ɗan yi abubuwan da za ka warwarta, ka dunkula kayanka. Ba haka ne ai abin da za ka kenan ai wallahi shi wallahi abin da yake da ai annabi sa ce wallazi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya hatta marjulun ala qabri fa yatamannabu alayhi wa yaqul ya laitani kuntu ma kana sahibul hadha al-qabr wa laysa li dinin illa bala'un. Yace wallazi nafsi biyadihi la tadhhabu ad-dunya, na rantse da wanda ruhu na ke kudurarsa Allah, duniya ba ta tafiya. Hatta marjulun, sai kaga mutum ya shige ala kabari, akan kabari, sai ce ya laitani, na shiga uku, ina ma ni na zamo a cikin wannan kabarin ba na ciki ba ne. Ka san ko bala'i ya kai bala'i, ba gashi nan ba, kaga ungulaye suna jiran mutum ya karasa su jiran masu ba. Ai kuna kallon duniya, ba gashi nan ba. To annabi ya ce iyaye za su rinka bin 'ya'yansu, mata maza za su rinka musu biyayya, aure zai rinka mutuwa ratata. Kuma in aka tashi ƙirga mata da maza, na rantse da Allah, annabi ce sai an ƙirga mace 50 a sa namiji ɗaya, sannan duniya ta daidai da maza da mata. Ka ji ba? A ce ma ɗin nan kuwa a bashi mace 50 50, kan san dai bayan da za mu da su misali, wallahi ba da za a yi da su. To annabi Muhammad shi ya ce shi ne adadin da za a yi daidai da mata da maza, duk mutum ɗaya a bashi mace 50. Ya ce nan gaban haka za a yi ta yi, kuma ga shi nan ba an fara. Duk inda ka za ka ga mata samarin ga su, amma an ka duba matan duk gida ka ga mata mata. To kaji, sannan annabi alaihi salam ya ce idan ana cikin wannan halin, duniya ta cika da gine-gine, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ƙyale ita ɗauke duk wani mutumin kirki, sai Allah ya ɗauke shi. Dan duk duniya yanzu ba wali a fili, ko akwai shi? Wallahi ba wali a fili, babu, sai boyayyu ana yadda da ɓoye, amma dai a fili fito ce gani waye ba babu. Wali shine wanda ba zai shekara bai karya ko ta wasa ba. Wali shine wanda baya saba alkawari a rayuwarsa, ka gane? Shine kuma wali shine wanda duk maganarsa ta amana ce. Wali shine wanda in ya biyo nan, in mace ta to in yi haka har ta shige, wallahi bai tafi kalle ta ba. Wata kuma in kaddara ta sa ikan sai ga ana canza ta kamar dutse dutse ko guje guje, saboda tsarkin zuciyar da Allah ya bashi. Na yanzu kuwa ba in yaka Allah wallahi har ta kule kallon demon ma zai mata da aka ce an hana. To yanzu wannan ka ce mawali. To kaga illa na jira duk abin da zaka ji Allah ya ce, annabi ya ce, to sai ka samu wannan abu. Annabi ce makoci zai watsar da makoci, yana da abincin shekara, makocin ka ba shi da na wata kwana 2 ma ba za ka ba shi ba. Kana da riga 12, bai da ɗaya cikakkiya, ba za ka ɗauka ka ba shi ba. To yaya duk ba halin ake ciki ba kenan. Annabi ya ce maza za su rinka dukan mata, mata su rinka kashe mazaje a wannan lokacin. Ba gashi ana yi ba? To duk abin da annabi faɗa gashi ya zo ya faɗa ba. Ice za a yi wasu mutane masu bulala kamar jelar kura su dake ka, ko ba da za ka yi da su ba ga su nan ba, ba dukan tsiya. Wallahi haka ake ciki ai. Duk annabi ya faɗi wannan. Ice to sai duniya ta cika ta cika, sai Allah ya rinka balla yaƙi a ƙasa ƙasa. Kana jin sa in kai wasa sai drama. Haka ake ai ta kashe kashe haka kawai. Wanda Allah ya hana zuba da jini, zub da jini na janyo bala'i a kowace ƙasa ce. To za a zo ai tai a ruguza masallatai, a ruguza coci coci. Musulmi ici da kilomita 40 ina gudu bai san ma ya ci ta ba.
Mafita yake nema. Haka ake yanzu ma a duniya. To sai wannan, sai Allah ya cika wannan, ko ina ta ɗauka, ko ina ta ɗau ɗumi. Sai Allah ya ce, Jibrilu, alƙawarin mu ya taho, ai ruwa na hayaki, sai ruwan ya watsa duniya. To duk abin da bature ya taɓa ya tashi daga aiki. Kaga wannan fitar ta daina. In a jirgi kuke, toka zai zama. Wallahi wani faɗa kan soro, wani kan bishiya, wani ruwa. Allah ai ta fashewa. Me wannan Allah ya da kwanansa gaba irayu. In a mota ce ta zama toka, in mashin ne ke toka, jirgin ruwa toka, duk abin da bature ya sarrafa da wani technology nasa, to ya tashi daga aiki. Bindiga ba ita, bama bamai babu, nukiliya babu, wutar lantarki har abada ta daina yawo a duniya. Duk idan kai da ilimin ka, Allah ya rubuta wannan ilimin. To yaya wannan ne ba sai duniya ta cika da wannan, ko ina ta ɗauka ruwa a famfo babu, rijiya za a koma. Wuka in aka yi mata bature aka sarrafa, sai dai koma takobi da mashi da wuka irin taku ta gargajiya, sai gora, sai sanda, kibiya da mai, da shi za a yi amfani. Haka Annabi Muhammad ya faɗa, ita haka duniya za ta zama. Ana nan, ana nan, Allah sai kuma cewa ai ruwa na hayaki, sai a sake yi, sai sama ta daina ruwa na ruwa. To yaya, bala'i bai zo ba? Sama ta daina ruwa, abinci ya za a yi da shi? Sai an yi ruwa za a ci abinci. To ruwan ya ɗauke, ko gina za a bi tun ana zuƙo su su zama sun yi, kowa nan zai je isha. Ganyen bishiyoyi duk a cinye su, ana zaga ana ci. Daga nan manzo Allah ce sai abu ya fara rikicewa, abu ya rikice, kowa ita kansa. Wanda a lokacin ya ji ana cewa ai da ana cewa la ilaha illallah sai wahala. Wannan in ya faɗi wannan kalmar, wannan ijma ba zai zauna a wuta ba. Yanzu kuwa ba kaga ana yin ta ko? To sannan Annabi ce ilimi zai wa, amma aiki da shi babu. To duk za a zazzare, a zazzare, a zazzare ilimin, ta ɗauke malaman, sai a baju halau. Sai aka ce kai sauri. Annabi ce wannan ɗakin na Allah da ake ziyara za a zo a hana ku zuwansa, kuna ci kuna kallo, ba za ku je shi ba. Sallah kun daina yin ta a jami'i, kowa a wargaje zai rinka sallah in ma mai yin ne. To kaji, daga nan Annabi Muhammad ya ce sai wani mutum da ake ce ma Addujal, Masihul Ain, mai shafaffen ido, hal sai fito a duniya, ya ce shi ne Allah. Dama ko ya yanzu gashi ya fito. Ka ko yaya? Ana nan, ana nan, sai hasumiya ta saukar da Annabi Isa a Sham. Sai sauka a Sham, sai zo a matsayin Isa, ba Annabi Isa ba. Ai ba annabi bayan manzo Allah. Sai wani jikan Annabi Muhammad da ake cewa Mahadi mai dogon zamani, ɗan Iran ne, za a haife shi a nan, amma zai dawo Maka ya komo Madina. An gane, akwai wani ana cewa Habbur, shi kuma sai i bayyana a Misra. Kowanne yana jin labarin kowa, kowa zai haɗa Bani Isra'ila. Wannan da na faɗa biyu Yahuda ne. Annabi Isa zai zo in nutsa a kogin Nilu, zai ɗauko akwatu Annabi Muhammad. Ice wannan akwatin akwai Ƙur'ani a cikinsa cikakke. Annabi Isa da shi zai rinka wa'azi. Malam Isa da haka za a rinka kiransa. Ga Haddar, Malam Haddar, ga Mahadi, Malam Mahadi. Annabi ice abincin mumini a lokacin wallahi abincin mala'iku. Ka san abincin mala'iku? La ilaha illallah. Abin shan mala'iku? Subhanallah. To shi ne mumini cikakke, shi ya rinka la ilaha illallah sai da ana kosar da shi. Amma abinci dai ineme shi ba zai samu ba. To wancan Dujal din sai a yi masa istidraji. Mai istidrajin da za a yi masa? Idan ya tara Bani Isra'il, an ya ɗebi ƙasa, me kuke so? Gurasa. Ke zama gurasa, an yi watsa kan da ta koma gurasa. Duk duniya ba za a samu abinci zalla ba sai abun Dujal ɗin can. In kan ka ci abinci ganye ne, ganyen da ba a ci ma sai ka ci don ka ƙoshi. Bishiyoyi duk ka je ka tara tsinke su na duniya. Ruwa sai dai kafa bakin ka ka sha a cikin kogi, kowane iri ne. A gani Duk annabi ya faɗi wannan, kuma nan gaba duk ga su nan abubuwan da ɗai ɗai da ɗai ɗai. Shi sa ake so kullum ka yi ƙoƙari ka zauna da Allah lafiya, kai ta tasbihi, kana istighfari, an baka hanya, kai ta salatin ma'aiki, ka zo ka zauna kai ta tura Allah, Allah ai mun afuwa a kafar, kana kuka da kai sai Allah, Allah ya sa a rubuta ka zama dan aljanna, shikenan magana ka ta kare. Haka ake so kai. Sannan sai Allah ya ballo na kata Salihu, tago annabi Salihu da sandan annabi Musa, a sa Musa za ta fito ta rinka tafiya, da ta ganka sai ta canza kama kawai. In ta kalle ka tattake ka abu, sai ta rubuta wannan dan aljanna ne ko ta rubuta wannan dan wuta ne. A lokacin kowa sai ya gane kowa. Ka jo bala'in da zai faru. Waye faɗa? Annabi Muhammad. A ina? A cikin Kashiful Gummati, babin tashin alkiyama. Ko gobe ka je ka siyo shi a kasuwa. Yaya kaga kenan kai da annabinka yake warware ma ilimi, to fa ba ji za ka yi ka bar shi ba, a me zan ɗauka na aikata? To ai shine karatun ai. Dan ka ji kawai hankalinka ya tashi, a raga ba ta malam, ka je ka yi dakume dakume, ai ka gaba da haka manzo Allah ya ce. Sannan idan wannan abun ya faru, sai Isa ɗan Maryam a lokacin sai ji labari ga wani can ya tara mutane gidansa ma da Yahudawa aka gidan da Nasara, an gane gidan ai, ma'ana a jera mutane can da can ko ina, Dujal din yana tsakiya. Da rantsi da Allah an kai yanka abin yi da ka sai tashi. Shine istidrajin da Allah ya masa. Istidraji shine nan da laifin ka kai tai, Allah ya ce ku ƙyale shi sai ya gama zan ɗauke shi. Kaji ba annabi ya faɗa ka. Sai a zo gun annabi Isa ya haɗa mutane, sai ce ina jin labarin wani ana ce ma Haddar. To shi Haddar mukashafi ne, ba a taɓa samun mukashafi a duniya irin Haddar ba. In bai ganka sai ga ranar da zaka mutu, idan yi ganka sai gane kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne. Duk a cikin ƙalaba Allah ya mana bayanin sa ba, gashi nan. Ba dan ma Allah ne faɗa ba za a ce ƙarya ne, wallahi haka ne, za a ce ƙarya ne. Shi mukashafi ne, sai a taho da shi. Annabi Isa ita ya same shi, ya ce Hadir, malam Hadir, ina jin labarin kana karantar da Qur'ani, ma Qur'ani. Sai ce to akwai wani mahadi, aje a same, aje a samu. Sai ga Isa, ga mahadi, ga Hadir. To wa'annan su suke kafa la ilaha illallah. Wa'annan ukun nan yanzu ai duk abin da za a yi duniya ba za ta karɓe ta gaba ɗaya ba, amma ran da wa'annan suka balle, na rantse da Allah kowa a duniya sai ya ce la ilaha illallah. Yaƙi za su na sama da ƙasa. Saboda me? Saboda baka da bindiga, suna da takobi. Ka gane duk abin da bature ya taɓa ya ta a shawara nan baka sai kyanta ta ba, sai dan makashi na da da za ya samu kashin dilo, dan kashin dilo, kashin raƙumai, ba da shi ake ba, a haɗa da kara da dutse, dutse ake gogawa kashin dilan haka, da ya ka kyanta da shi tat, kana sa sai wuta ta kama, da shi za a koma girki. Ka san ko yaya duk wani abubuwa da ake na babu. Sai sa ce to abin da yake akwai wani ya fito ana ce ma Addajal, yana barna, ya tafi da mutane gaba ɗaya, miliyoyi sun yadda shi Allah ne, saboda cinsu da shansu shi ne. Sai a ce to ya za a yi? Sai a ce a aika Isa ya je isa mai kai mata takarda, wannan abin da yake ƙarya ne, a dakan Ƙur'ani. To in aka ce, sai a ce a'a, ya an ma istiraji ba ka a tura Isa. Aka ce to a tura Mahadi. Sai aka ce Hadir kai za a tura, kai kaga mu kashe ne, kuma sannan akwai abubuwan da Allah ya baka, tunda kaga annabi Isa ai ya fi Hadir a annabta mai ƙarfi. Sai a ce Hadir ije, sai Hadir ya tafi da runduna, ina zuwa sai ya tafi duk gaba ɗaya ko ina jama'a ne. Sai ya ce ya zo gun Addujal. Sai ce ba sunansa Dujal, sunansa Allah. Sai ce ya san ba Allah ba ne. Sai a buɗa ita ɗan adam da makamai, sai a kai shi. Sai ce kai ya sunan kai? Ce suna na Haddar. Ka san ni? Ce eh na san ka, kai bawan Allah ne. Ce ni ba bawan Allah ba ne, ma Allah kaina ne. Me kake so ka ci? Sai Haddar ce ba komai. Sai to kama Haddar, a kama shi a datsa shi gida uku, ga kan, ga uban jiki, ga kafas. Ka ji ba? Sai ya kwana ya yi ni. Dujal ce kun bi izini, sai daga sai da sai ce waye ne? Sai ce kai la'ananne ne.
To in ba haddin ɗin aka tura, ya kake ji? Yanzu duk nawan da aka tura ya ba wannan abu. Kai ku kana ta sai ka nuna shi ka ce shi to haka ne. Sai ce kai la'ananne ne. Ƙarshen mu'amala sai kuma cewa a kama haddin, a kama shi, a sa shi a wani ɗaki kwana 7 ba ci ba sha. Haddin kuma haka zai rayu. In ya fito, maimakon a ga yara mai, sai a gan shi bulbul. Kwana 7 Jibril ne ke zuwa ya taba maka shi kenan, ɗauke yunwa, ɗauke kishirwarsa, ko bacci ma bai. Su wayannan ba sun ga abubuwa ba. Sannan a fito da haddar, ana fitowa da shi sai ce da Dujal, to zan je zan dawo. Sai ce to ai baka yi abin da muke so. Ce ai ba zan yi ba. Yace ai kai bawan Allah ne, ni bawan Allah ne, kuma dan me zan ce kai Allah ne? Sai ce to ka kamar da za mutane ku ba shi ya tafi. Sai a ba shi ya tafi yasa yana zuwa sai ce da Isa, ya ce mutumin nan ba kyau, sai da iyanka ni ba gida uku ya tashi da kuma ƙaryata shi. Isa ya ce ai shi sa muka ce kai kaje. Eh Allah, to haka ne ai. To kaji, to wannan su suke haɗuwa su haɗa mutanensu. Annabi Isa shi ke fara huɗuba, ya ce ya ku jama'a, mu bayin Allah ne kuma 'ya'yan bayin Allah ne. Allah ne ya halicce mu, amma wancan mutum ya ce shi Allah ne, za mu je mu yaƙe shi mu kama shi a hannu, in ji Isa. Ku ba mu haɗin kai, duk wanda ya mutu a cikin ku muna da Ubangiji, Qur'ani ya ce zai tafi aljanna domin akan ɗaukar la ilaha illallah ce. Mahadi, me za ka ce? Mahadi kenan. Sai ta ce to karewa ma annabin da ya zo da Qur'anin kakana ne, shine Annabi Muhammad. Ina daga cikin ayyuma guda 12 nan. Saboda haka ya yi alkawarin cewa idan har an bi Allah, an bi shi, ba a yi shirka da Allah ba, to aljanna tana gare mu. Saboda haka ko ba za a samu aljanna ba sai Allah ya gwada mu inda ya gwada annabi da al'ummarsa, wato sahabbansa. Allah ce kuna jin za ku shiga aljanna? Ba mu jarraba ku ba, mun ga wanda zai yaƙi dan mu da wanda zai gudu, suka tsaya suka yi. Ita to kuma haka ne, a dai ba su tsimi sosai, a juyo kan haddar shi ma ya wa'azi, sannan sai a fita ba filin babatawa, a fita a danna wa'ancan Yahudawan su Dujal. Na rantsi da Allah kawai kai zaka rinka gani a ƙasa, saboda su waɗannan sun yarda a ransu za a tafi gun Allah akwai aljanna, su kuma wa'ancan sun yarda Dujal shi zai kashe su iraya su. Sai bala'i ya kai bala'i, a ruguza su, a karkace su, a kama Dujal ɗin, a ka sham, a ɗaɗɗaure shi da sarƙoƙi da sasari. Da an kara mai igiya kawai sai aka ta koma sarƙa. To ka san Allah ne a hijabi yake turo Jibrilu, sai ta igiya sai ta koma kacal. A ɗaɗɗaure shi, a sa masa sarƙa a idansa, a huda ta fito ta hancinsa. Har da ce kai ka ce Allah ne maƙaryaci. Annabi Isa ya ɗauko mashi a sai ta ɗin Dujal narka masa mashi irin kibiyar nan ta tota take a nan ɗinsa, te lilo te lilo, a zuwa ɗau dutse a kafa ta, a kafa ta, sai ta fito ta bayansa, a harbo shi nan ma ta fito ta nan, a harbo nan ta fito nan, in ya ƙara sai su tsinka ta. Wannan ba Dujal ɗin ba ai bala'i ne. Na ji wani ya ce wai Dujal ya fito, na ce a da Allah sai yanzu Dujal ya fito ai mun shiga uku. Ai ba haka bane. Gashi a babi guda, babin littafi guda, na gaya ma Kashiful Gummati, ka je ka ɗauko babun ƙarshe, shine babun gwagwarmar alkiyama, duk za ka wannan bayanin. To abin da ya sa kuma aka ce ga annabi wannan maganar, kuma ga abubuwan da za su faru, ko ga suna faruwa a hankali muna hango su. To ƙarshen mu'amala sai Annabi Isa ya ɗauko sarƙa sai ya sa masa a wuya. Haddin ya ɗauko sarƙa sai a sa masa a ƙafa. An gane? Mahadi ya ɗauko sarƙa sai a sa masa a ƙugu. Wannan ijanan, wannan ijanan, wannan ijanan, sai a ce da sauran mabiya, ku ɗauko sanda da mashi ku ta caka mar, kuna dukansa. Allah caka mar sai an cire idansa daban, hancinsa daban, kunnensa daban, haƙoransa daban, sannan a yanke kansa a ɗora a kan bayansa. Sai Isa ce to tashi, a ce kai Allah ne maƙaryaci. Sai kan ya rinka juya a bayan Dujal, kan Dujal ɗin ya rinka juyawa, ya rinka juya, sai ya buɗe baki, wani abu ya rinka fitowa, a ce shedanu ne suka yi mata istidraji, kuma Allah ya ƙyale su. Ƙarshe sai kan ya faɗi.
Shikenan, ta ce abin ne shi maganarsa ta kare. Sai Annabi Isa ce, to duk wani mutum da duniya ko ina za mu yaƙa a duniya, sai mun isar da wannan la ilaha illallah. Shi ne yasa kaji ana cewa ba za a karɓe ta ba sai Mahadi ya zo mai dogon zamani. Na rantse da Allah, gabar da yamma, kudu da arewa, duk duniya sai ta karɓi la ilaha illallah. Sannan sai Mahadi, Annabi Isa sai da Madina, sai aure, ya fi ya'ya biyu maza biyu mata, ya mutu abin ne shiga kabarin Annabi Muhammadu, ga kabarin Abubakar, ga na Umar, a nan akwai space, nan ne na Annabi Isa. Haka Annabi dama ya ce a nan za a sa Isa, shi ma yana tare da manzo Allah. To kaji, sannan Mahadi sai ki mutu a ina? A Madina. Sai a kai ki makabartar Baki'a, shi ma anan ake sa shi, an gane. Shi kuma Haddar sai mutu a Masar, a Misra, a kai shi makabartar Misra abin da shi. To sai mutane su rikita, ba mai wa'azi, wa'anda aka bari kowa sai balle a yi ta ta'adi. Annabi ce la taquma sa illa ala ashararin nas. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai akan mutanen iska, mutanen banza. Za a yi in suka shekara 40 da mutuwa, shekara 40 mai zuwa sai a balle. Na rantse da Allah, wannan zai ga ana zina akan hanya kamar dabbobi ba. In ya ce ku dan koma, ba fa za a ce ku bari ba, ku dan koma daga dan sauran nan ai zai ba, amma abu matsala haka akan wai wannan mai dan imani ne. To yaya idan tafiya ce tafiya, waɗanda suka fi ƙarfin waɗansu sai magana ta canja, su za su rinka musu da ke su musu waye. Ana nan ana nan sai Yajuju wa Majuju, ya ilaha illa ka wani bala'i. Shi kuma idan suka fito su kuma, na rantse da Allah, ko bishiya in suka tafe ta haka sai su zuke ruwan jikinta, sai aga tana marmashewa. Ya su kama mutum, in sun kama mutum, wannan dan jinin jinin naka da kake takawa da shi ba sa haƙoransu irin na maciji ne. Ka san haƙorin maciji ko ba ne a cikinsa, ko harbin ko tsartuwa zai ma wannan abin da ka gani ba shi bane. Shi wannan harshen na maciji yana karɓo dafin ne daga ƙofar haƙorin, ya ga tsar, to sai ya fito da sai ya shiga cikin wannan harshen nasa. Amma akan harshen ba nan tsartuwa take ba, akan haƙorin take. Su ma Yajuju Majuju haka ne, za su fito su shimfiɗa da kunnensu, su kwanta a kai su shimfiɗa kunnensu. A wasu mutane kuma siffar su irin ta ɗan adam ce, illa dai an ɗan jirkita wasu abubuwa. To duk Annabi ya faɗi yin wa'annan abubuwan, kai ɗan uwa ba za ka yi ƙoƙari kai tanadi ba? Zaka ji na cewa ka yi ƙoƙari ka ɗan tanada abin da za ka tanada kawai shi kenan. Tunda Annabi ya gaya ma ga hanyoyin da za ka bi, shikenan sai ka bi su. Allah ya gafarta, Allah ya rahama. Kuma abin da aka mana duk za su zo nan gaba, ga su nan ana gani suna faruwa ɗaiɗaiku. To kan su zo kan ka yi ƙoƙari. Allah ya samu dace.
Amin shi.
Masha Allah.
Masha Allah.
Na'am.
Allah na da mana. To yau ma sai dai afuwa, za mu dan amsa kurba kaɗan ne daga cikin tambayoyin saboda suna da yawa. Ga wanda yake rubuta tambayar nan ta rabon gado, wallahi da har yanzu rubutun na ma ba wani nan kusa da ni ya duba, ba a fahimtar sa. To in Allah ya kai mu gobe, saboda tambayar tasa gaskiya tana da muhimmanci, sai ya zo ne kusa da mu insha Allah. In ya zo kusa da mu sai ya tambayar baki da baki dan shi ya bashi amsa insha Allah ta'ala. Wannan mai tambaya ce: "Assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya ji ganyaya. Ina yawan yin nafila, ina yawan yin mafarki da na yi bacci da rana ko da daddare, amma ba na gane mafarkin." Shi ne abin da yake tafiya.
Addu'a zai gane. Sai addu'a, in ne mafarki Allah ka sa in gane, in na tashi da bai faɗa ba, kaga ba za a gano me ba.
Na'am.
Yawwa.
Da fatan mai wani tambaya ji. "Assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Me yake sa mutum yana yawan mafarkin malamai, gashi kusa gare su suna gaisawa? Shi ne nake so a yi min bayani. Sai kuma wata rana na ganni ina sallah a mafarkin. Allah ya samu dace, amin summa amin."
Amin. Mutum na mafarki da malamai ko da manyan mutane, ana mai ishara Allah zai ba shi wata ɗaukaka, ko ibe ɗansa ko ibe wani dai wanda in ya ɗaukaka ɗin shi ma za ta shafe shi.
Yawwa.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, me hukuncin wanda ya sha ruwa yana azumin farilla da rana, ranko ko kafara ko kuma gaba ɗaya? Allah ya ƙara malam lafiya.
A ɗaya ɗaya zai yi.
Na shi.
Ai abin da aka ce masa, in yana sane ya yi, ba mahaukaci ba ne, da hankalinsa da nutsuwarsa ya ɗau abinci ya kai bakinsa. Allah ya hana shi, Annabi Muhammad ya isa masa sako, an hana shi. Kaga ya bijirewa Allah, ya bijirewa Qur'ani, ya bijirewa manzon Allah, matsayinsa na baligi. Haka ne? To idan ya wannan shan yana sane, to abin da aka fara cewa zai azumi kwana 30, ai kwana 60 mutatabi'aini, masu bibiyar junansu kwana 60. Idan kuma ba zai iya ba, zai yanta kuyanga.
Na'am shi.
In ba zai iya ba, zai ci da mutum 60. To kaga sai zaɓa. In yi wannan shine kafararsa. Yana gama kafara sai kuma ya azumi ƙwaya ɗaya, wancan wannan isha ɗin, wannan da ya biya Allah kafararsa. Yawwa.
Allah ya samu dace. To wannan bayan gaisuwa da ya ga shehi, ya ce yana tambaya ne malam, ya ce malam ya ba mu sirri wanda zai kusanta mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam, muna bara da ya ba mu sirri wanda zai ƙara kusanta mu da Ubangijinmu, da ya mana baiwa ya samu a cikin al'umma, da ya samu a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na to shi in ka riƙe Annabi, ai ka riƙe Allah.
Na'am shi.
Ai dai ai gane dama abun ni abuna aikin da Allah yake akwai sama da shi?
Babu.
To Allah bai da aiki fiye da salatin Annabi Muhammad Ai shi Annabi in ka riƙe shi, ka samu kusanci da Allah, ka samu kusanci da abin da kake buƙata.
sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da kake so sai Allah ya baka shi.
Na'am.
An gane?
Na'am shi.
Yanzu na taɓa gaya muku, duk waɗannan waliyan da shehunan nan da kaga ana ta bibiyar su, ai da suka ɗaga addini kaf, suka ga manufar Allah da muradin Allah shine Annabi Muhammad Sai suka koma suka riƙe Annabi, shikenan magana ta kare.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am shi.
Sahabbai duk wannan kyautar da Allah ya mutu aljanna, baka taɓa ji an ce Abubakar an bashi aljanna dan sallah ba.
Na'am shi.
Ba wannan nasi.
Na'am shi.
Umar ba a taɓa bashi aljanna dan sallah ba.
Na'am shi.
Haka ne?
Na'am.
Usmanu ba a taɓa bashi aljanna dan sallarsa ba.
Na'am shi.
Aliyu karramallahu wajhahu ba a taɓa bashi aljanna dan sallarsa ba.
Na'am shi.
A ana ba su dan hidimar da suke yi Annabi Muhammad Ba dan haka ba ne?
sallallahu alaihi wasallam. Na'am shi.
Haka suke yi, Allah sai ya ɗauko sai ya ba su.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Wanda i gane Allah ai shi ne yake riƙe Annabi.
Na'am.
Wani ma eh mun waya ce waɗannan shashin ne, amma ni ban gane shi ba.
Na'am.
Wai na ce tahajjudi da ake yi ba kyau, na ce a'a, ba haka na ce ba. Na ce Annabi Muhammadu bai taɓa tara sabai sallar tahajjudi da su ba, in kuma da akwai ina fatawan ku, haka na ce.
Na'am shi.
Haka na ce ba?
Haka.
Na ce wannan abubuwa da ake duk ba kai kamata. Billahi na azimu, kai sallah a gidanka tahajjudi ta buka je masallaci kai. Shi ke a rubuce. Kuma duk mutumin da ya sake asuba ta fice shi, na gaya ma tahajjudin nan kwana nawa ne?
10.
Kwana 10?
Na'am.
An gane?
Na'am.
To na rantse da Allah, sallah asuba ka same ta da asuba a cikin mutane a tsawon farko, billahi alazim ta muta da jin kwana 10.
Na'am shi.
Wannan asuba ɗaya tak in ka rasa ta, duk ka rusa wa'ancin ayyukan. Haba da Allah malam, mutane ba sa son gaskiya ba. Shi ne yake a rubuce wanda ni zan kama hujja kai ko wannan na ce kai mai hujja ka babu.
Na'am shi.
Kuma shi Annabi Muhammadu ai kake cewa fa da azumi ke tahajjudi ba, a'a, shi kullun ne. Amma dan kawai kai wa ka ɗauki wannan watan ka ji ba, shi Annabi Muhammadu ba a watan Ramadan da yake tahajjudi, duk kowane wata Allah sa yake kayi ƙoƙarin na fulfuli cikin dare.
Na'am shi.
Tun kan ai asar da aka gaya wannan ai ba da Ramadan ba ne. An gane? Yake ta yi kuma har Ramadan ya zo. To mutane kuma sun da goma nan ta ƙarshe ta albarka ce, sai ake ɗauka ake yi.
Na'am.
Har na ce abubuwan da ake yanzu a wajen ma in ka je ai muna gani.
Shi. Na'am.
Muna gani.
Na'am shi.
Sai dai kai shiru kawai ka ƙyale.
Allah ya ƙara shi lafiya.
Haka abin da ake a kai kuma kuna kallo, ai ayari ayari ake ba mata da maza a je a cakuɗa saboda Allah.
Sallallahu.
Abin da ba ka yi kamata a yi ba ko ba za a gaya mutum ga ni ban ce ba kyau ba.
Na'am.
Qur'ani ya ce a yi, a ce ba kyau. Ni dai na ce Annabi bai taɓa yi ba.
Na'am.
Ya tara mutane ya zo a yi.
Abubakar bai taɓa yi ba, Umar, Usman, Ali ba su taɓa tara mutane sun yi jagoranci an yi sallar tahajjudi ba.
Na'am Shehu.
Ko tarawih, ai na gaya muku.
Na'am.
Sayyidina Umar bin Khattab, tarawih, ka je ka ɗauko Muwaɗɗa Malik. Ai Muwaɗɗa Malik shine littafi na ɗaya a duniya akan haɗa hadisi tun ba su Buhari da Muslim.
Na'am.
Ba Tirmidhi, ba Nasa'i, ba Abu Dawuda, ba Ibn Majah, sun tun ba a bidiya yanzu ma Maliku ya Muwaɗɗa Malik.
Na'am.
Ita ce hadisi na farko a duniya, ka je ka tambaya. Amma a cikin Umar sai ya ce madalla da bid'atin salihatin ni'matun alaiha. Kai ku zo ga wata bid'a mai kyau mu yi ta. Aka ce wace ce? Yace ai sallar tarawih. Ka je dan Allah gobe ka ɗauko wadda, ka je gun wani malamin. Shi Umar ya kiranta ma bid'a, haka ya kiranta a cikin littafin. Ka gani, saboda me? In sun ga annabi musu za su ce wannan abu muka kirkiro, in za ku zo ai aikin lada ne. Amma kar ka ce annabi ne ya ce kaza, kuma ba haka ba. Ka ga laqad kana lakum fi rasulillah iswatun, ko ka ce uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir. Allah ya ce duk koyin da za ku yi, Allah ya ce ba da ni za ku koyi ba, ku je ga Annabi Muhammad Kai dan uwa, Qur'ani ya nema ishara da wanda zaka je ka riƙe.
sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda zai baka fatawa a yanzu, na rantse da zatin Allah, ƙarya zai maka. Ni na gaya ma wannan magana. In kuma da akwai, ya tsallako nan ko ya rubuta takarda ya ce ga wani a zamanin annabi da ya tara mutane sallah guda ɗaya tak da mutane ta tahajjudi ta wannan daren, ba to kuma sai a ki gaya ma cewa yana cewa ba kyau. Ni ban ce ma ba kyau.
Allah ya saka da alkhairi.
Kai mun Ai gaskiya ce.
Wannan yana bayan gaisuwa, shi ma ya ce shi daman dai an bayar maganin nacin karatu shi yake ƙara magana insha Allah.
Gaskiya. To masha Allah, Allah ya sa a dace.
Amin shi.
Ai na karatu ai naci, kuma dama na faɗi lakanin nukansa.
Na'am.
Na faɗi na lubban zakar la tuharrik bi lisanaka li ta'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina.
Gaskiya ne, dama an
To an yi bayanin ta, sai ya je ɗauka ya ta gugurmaya da shi.
Na'am.
Shi ne abin da zai
Sai takarda ta ƙarshe, shi mata ne suke neman addu'a dangane da wannan yanayin da ake ciki da kuma wannan goma ta ƙarshe, shi ya musu addu'a ko ya sa su a cikin addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mazaje na gari da zawarawa da ƴan mata, sannan kuma suna bara in akwai addu'a da za a ba su wanda za su masa su riƙa yi, to suna bara insha Allah.
Amin. Gaskiya ne. To ita mace in tana so ta samu miji na aure mai albarka kuma wanda yake mai daraja ne, abubuwan ne wato wasu iri ne. Su mazajen suna son auren, matan suna so, to abun da ya tsada da za a sassauta shi. Ka san a kwanaki wasu mutane ga wai sadaki 170,000, na fito na ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Ai abin da ya sa malam mu abin da muke, in Annabi Muhammad ya fito ya ce abu kaza kaza ne, to da Allah tsaya akan wannan abu.
Sallallahu alaihi
In mutum zo ya rakito, yanzu na zo na haɗa komai, an zo za a ɗaura mun aure, kawai ka ce ba da 170,000, in ba da ta ya za a yi? Shi kuma sadakin nan almaharu la hadda lahu, ba shi da iyaka. Ma malam fiqh ka ce rubu dinariya. Na fito na ce ba haka ba ne, annabi ya ɗaura aure akan takalmi silifa. Mace ta zo ta ce ya Rasulullah, na baka kaina. Ya kalle ta, ya ba zai aure ta ba. Wani sabi ce ya Rasulullah,
Allah
Allah kuwa. To shi annabi ba za ka ce kana son sai ce ba na so ba. Sai ce yawwa, in ba na so kana buƙata, ya ce to tashi. Wannan hadisin Buhari, Muslim, Turmuzi ya rawaito. Kasan shi ba a ƙarya a wannan ta. In ka je Buhari babu, to wannan ya faɗi Buhari ne, shi ba ƙarya, kamar ni kenan.
Allah ƙara lafiya.
To haka ne, in ka je ka duba babu, to ƙarya ne. In ka gani kuma ba shi ne abin da yasa nake faɗarsa, shi ake fiye kun faɗa. Buhari, Buhari ai ba shi kaɗai ne, dukkan ayyukan da ake karatu kuma aka yi talifi kafin shi, amma ya ijtihadi, ya ƙoƙarin haɗa abubuwa a littafinsa, bai ya maya ma ba haka da yawa. Shi ne dalili dan ya maya man kaɗan ne. Akwai mana.
Allah ƙara
Amma ya maya man kaɗan ne. Akwai duk wannan maganganun da ake akan annabi, wasu a ciki suke ɗauka, ba mun gani ba. Ai ba annabi ba ne, dole zai iya kuskure. Kullum abin da ake so mutum dan kana dan ina son malami sai barna sai ta makanta, ai ba su ba ai.
Gaskiya ne.
An ya ce kaza, ya ce kaza, wannan wani abu ne daban. Wanda suka buga littafin arna ne ba.
Shi kansa menene injin da aka buga ma wanda suke ma abu kafirai ne. Kai musulmi ba kai abu ba, za su iya ɗaukar wani gun kauce su shigo da shi. Wanda ma ya ƙoƙari ma kai ya ma ya man kaɗan ne.
Na'am shi Allah.
An gane ta aka zauna, aka zauna, sai Annabi ce je ka samu wani abu. In fita ije kewaya bai samu, sai Annabi ce je ka samu zobe na ƙarfe. Zoben ƙarfe zai nawa? Ba shi 500 aka raba kan